Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Hafsat Ilham kashi na 10, wanda marubuciya Vila Galadanci ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ya Abdul, please ka zama namiji kaji, kalle ni please, daina kuka haka. Zaunar da shi ta yi sannan ta saka shi cikin jikin kafaɗarta, a hankali take shafa bayan shi tamkar wani jinjiri. Ɗagowa ya ce, Hafsat, yau zan sanar da ke abubuwa da dama waɗanda baki san da su ba a rayuwata. Gyaɗa mishi kanta ta yi alamar ya ci gaba. Ko da na taso na gani a gida mai girman gaske, a labarin da na ji kakanmu wanda ya haifi mahaifina kashe shi aka yi ta hanyar yi masa yankan rago. Yana da mata su huɗu da kuma yara manya maza su takwas ne, sai kuma mata su 13. Akwai ƙanin shi Muhammad, shi ne kaɗai gare shi ɗan uwa mahaifinsu su biyu kaɗai ya haifa. Bayan rasuwarsa, kasancewar kakanmu shi ne babba, sai aka ba shi sarkin garin. Wannan abin ba ƙaramin tayarwa da mahaifiyarsu Muhammad hankali ya yi ba, daga nan ta ƙwalla faranta akan sai Muhammad ya yi sarauta. Kakanmu a cikin 'ya'yan shi takwas ɗin nan maza, mahaifina shi ne na shida. Mahaifinsu Faruk shi ne na biyar. Kafin rasuwar kakanmu kuwa an sha fama da Baba Muhammad da mahaifiyar shi, daga ƙarshe dai suka yi nasarar yi masa yankan rago, wanda a gaban idon mahaifina hakan ta faru. Shi da kanshi ya sanar da ni bayan rasuwar shi aka gane su ne, amma sai mutane suka ƙaryata hakan. Daga nan aka ba shi sarautar. Sauran kishiyoyin kakata kuwa suka ɗauki masifar son sarauta suka ɗaura a kan 'ya'yansu. Daga nan mai martaba kakana ya bar baya da kura, sabida su ne suka kashe Baba Muhammad da kansu. A wannan lokacin sai abin ya zama rigima, domin kuwa duk wanda ya hau sarauta sai an kashe shi, haka yayin mahaifina suka yi ta rasuwa. Har aka zo kan baban Faruk, shi ne ma ya jima a kan sarautar, domin kuwa tun muna yara shi na taso na gani a kan sarautar. Zancen da nake miki, waɗanda fa ake kashewa har matansu da 'ya'yansu, ba wai barinsu ake ba. Idan kin haifi yaro namiji sai dai ki ji an ce guba ya sha, idan mace za ta motsa ita ɗin ma a kashe ta. Gidan sarauta ya zama wani irin, domin yayyuna maza guda biyu sace su aka yi, har yau ba labarinsu. Mahaifiyata duk sanda kika ga tana irin abin da kike damuwa, idan tana yin sa yaranta take tunawa, za ki ga tana damuwa da kuka. An halaka su duk don sabida kar su tasa su gaji sarauta. Ana haka muna aji shida sakandare aka kashe mahaifinsu Faruk ta hanyar sa mai guba, wanda har yau ya haddasa ruɗani akan cewa mahaifina shi ne ya kashe shi. Da ƙannena na ji maman su Faruk na cewa, da kunnena na ji maman su Faruk na cewa lallai idan na yi aure sai dai duk sanda matata ta ciki su zubar da shi ta hanyar tsafi, ba za su taɓa bari na haihu ba, sai dai ko na gaji sarautar yayan Faruk su sai dai 'ya'yan Faruk su gada, ko ni na gada ba zan haihu ba. Wannan dalilin ne ya sanya na nemi auren Humaira yayar Raihan akan aka hana ni. Daga baya kuma na nemi auren Raihan, ita ɗin ma ban samu ba. Kar fa ki zata sabida ina son su ne, wallahi kawai sabida na sani ba ta yanda za a yi uwa ta cutar da 'yarta. Asali ma ba na son tarbiyyar yaran. Na fara son ki ne tun kina JSS1, na kuma taɓa sanar da momi Amma duk sanda na tuna cewar za su lahanta ki, sai na wurgar da ke a cikin zuciyata. Tsangwamar da nake miki dukkan saboda wani abu ya faru a tsakaninmu ne, amma ni na san ina son ki. A haka na koya wa kaina yi miki kallo iri ɗaya da Fina, sabida haka na fara jin sassauci. Ba za ki tare farko ke ce babbar ƙawata, ba ni da abokiyar hira sama da ki. Tun sanda na fara ganin ki da Faruk na ɗaura aure da giya, sosai na sani rashin ki masifa ce a gare ni. Na so Raihan, ba zan miki ƙarya ba, amma wannan a rashin ki ne na soma sabawa da ita. Bayan rashin ki kuma yanzu mai martaba ya matsa akan rashin lafiyar shi, wai zai sauka ya bani ragamar mulki. Hafsat, ko kin san halaka ki za su yi, ba za su bari ki ga ɗanki a duniya ba. Bayan na sani Baba Hashim ya sha wahala kafin samuwarki, har ma ya cire rai da haihuwa, kuma bayan ki sai da suka shekara 5 ba samu wata haihuwar ba. Sun ci ganin jikokinsu, sannan kuma ke ce za ki ba su kulawa. Idan kika shiga damuwa, yaushe za ki kula da kanki ma, bari su. A yanzu haka an shaida min tun dawowar mu nan da kwana ɗaya an kashe Amir ƙanina, kuma labari ya riske ni an ce saurani da ke. Hafsat, ki yarda da kaddara, wannan takardar saki ɗaya ne a cikin da na miki sabida da tseratar da rayuwarki daga halaka. Please ki fahimce ni. Shiru ta ƙura masa ido na kusan minti 5 wanda shi ma ɗin itan yake kallo. Hannun ta ya riƙo ya warce da sauri ta miƙe tsaye ta juya masa baya. Yau kukan ma ta kasa yi, cikin ɗacin murya ta fara magana. Dukkanin hujjojinka ababen duba ne, amma anya ka tausaya min da ka mayar da ni ƙaramar bazawara. Da ka san kana son kan kare ka daga hannunsu, ai ba sai ka wulaƙanta min rayuwa ba. Akwai wulaƙancin da ya fi ka mayar da ni ƙaramar bazawara. Ba ka da labarin idan ka yi imani da Allah cewar babu wanda ya isa ya maka abin da Allah bai maka ba, kuma kana da addu'a ba wanda ya isa ya maka wannan mugun abin. Wallahi na yarda da dukkanin abin da ka faɗa, amma wannan sakin da ka min ya nuna min cewa tsantsar ƙiyayya ce, ba wani so da kake min, sai shirin tarwatsa rayuwata. Na kuma gode ƙwarai. Tasowa ya a ruɗe kota ta ƙwace kanta da sauri. Baka da labarin cewa ni ba matarka ba ce, kuma ba ni da iddarka a yau. Na wanke tsaf daga kanka. Idan gobe na so aure zan yi, sabida haka wallahi ka ji na rantse maka. Kar ka kuma taɓa ni, kuma yanzun nan zan kira momi na sanar mata. Da sauri ya kalle ta ya ce, ki rufa min asiri Ilham, kar ki sanar mata. Amma ki kira ta ki mata gaisuwar Amir. Dan Allah dan Annabi kar ki sanarwa kowa. Hararsa ta yi tana mai jin tsantsar tsanar shi. So kake yi na ƙura kaina ido a gida ko so kake yi na tabbata ban sanar da kowa ba? Kana nufin cewar bana so na yi aure? Aure zan yi dama ai a cikin ɗimbin masoya ka ɗauko ni ba makiya ba. So na maka alkawari a cikin watanni 2 kacal zan yi aure na, kuma kowa sai na sanarwa ka sake ni. Magiya ya shiga yi mata, ita kuwa wani kuka take mai ban tausayi. Tana jin safin mutuwar Amir. Sun shaƙu sosai, kwanciya ta yi tana ambatan sunan Amir tana kuka. Abdulkam kuka ya saka ya zauna yana ta bata haƙuri. Ɗakinta ta koma ta kulle kanta ta zauna tana ta rusa uban kuka, ta ma rasa me za ta yi. Kiran momi ta yi ta kuka ta mata ta'aziyar Amir, amma ta kasa gaya mata sakin da Abdul ya mata. Bayan sun gama ta share hawayenta ta kira Anty Husna. Komai sai da ta sanar mata. Nisa Anty Husna ta yi ta ce, kin ga Ilham, ba za mu bari auren ki ya lalace haka a banza ba. Kar ki kuskura kowa ya ji wannan zancen. Ko da ya ce zai dawo da ke kar ki yarda, amma ki bar shi, wallahi zai kawo kanshi ne. Hujjojin shi ba su yi ƙarfin da zai yi wasa da saki har haka ba. Duk da yake yana ban tausayi, amma wallahi ba za mu aminta ya lalata rayuwarki ba. Yanzu ki nutsu Ilham, saki akwai ciwo ba kaɗan ba. Ku yi ta haƙuri, ko da ya ce ki dawo Najeriya kar ki yarda. Ki roƙa Roƙa ya sama miki makaranta a nan. Shiru ta yi sabida tana jin wannan karan ba za ta bi zancen Anty Husna ba, kuma ta ma tsani ganin Abdul. Sai can ta ce, Anty Husna ni fa na tsane shi, ba na son a gyara auren, ni sai na sanar wa Momi. Sassauta murya Husna ta yi cike da rarrashi ta ce, haba Ilham, kar ki yi wa Momi haka mana. Kin san yadda take ƙaunar ki ɗin nan za ta iya yanke jiki ta faɗi, ga kuma an mata mutuwar Amir na damunta. Dan Allah na roƙe ki, ki gyara aurenki da kanki ba tare da sanin kowa ba. Nisawa ta ce idan haka ne anti ina da shawara. To ina jin ki Hafsat. Daga nan ta zayyane mata komai yadda take ganin za a yi da shi, ta ƙara da cewa anti wannan ne kaɗai hanyar da nake ganin za mu bi. Abdul bai kyauta wa kanshi ba a ganina kuma bai yi jarumta ba. A maimakon ya yi jarumta ya nemi mafita sai ya sakarwa 'yan uwar shi ragamar rayuwar shi gaba ɗaya. To Ilham ina fatan Allah ya sanya wannan tsarin namu ya yi aiki kin ji. Sallama suka yi ta ajiye wayar ta cike da ɓacin rai. Har kusan kwanaki 5 bata ƙara ganin Abdul a gidan ba. Wannan take tunanin ba ta da yadda za a yi plan nasu ya yi aiki. A maimakon ta kira Husna sai kurum sai fushin zuciya ya ɗibe ta. Ta kira Momi ta saka mata kuka. Cike da wauta ta gaya mata komai tsaf da ya faru. Ɓacin rai mai tsanani ya ziyarci Momi. Rayuwarta ta ɓaci, bakin ciki ya lulluɓe ta hankalinta ya tashi. Kuka kawai ta saka ta kashe wayar a fusace ta kira lambar shi. Yana ofis zaune yana tunanin yadda zai yi da Ilham. So yake ya ce zai mai da aurenta amma ya sani ba za ta aminta da shi ba. Yana tunanin yadda zai yi rayuwa ba tare da Ilham ba. Yanzu ya hakikance kansa rayuwar shi ba ta da wani amfani idan ba Ilham. Me ma zai sa ya yi wannan tunani har ya biye wa son zuciyarsa ya sake ta. Yana tsakiya da wannan tunanin wayarsa ya soma ringin gaban shi ne mummunan faɗuwa. Ganin sunan Momi domin kuwa ba su fa awanni 2 da gama wayar ba. Ya kuma sani banza ba ta kai zomo kasuwa. Jiki a mace ya ɗaga wayar. Ta ce baba na gode da abin da ka saka min da shi na sakar min mamata da kai ka mayar min da ita ƙaramar bazawara. To tozarta ni da kai na gode. Baka duba halin rashin Amir da nake ciki ba ka sakar min yarinya. Me kake so na ce da iyayenta? Wallahi ka wulaƙanta ni fiye da tunaninka kuma ka sani sai na rama da yardar Allah mamana za ta auri miji wanda ya fi ka. Lallai ka turo min ita yanzu yanzun nan sabida ta sanar da ni ba iddarka a kanta zaman ku tare yanzu haɗari ne babba. Kafin ya yi magana ta kashe wayar ko da kuma ya kira wayar ta a kashe. Gashi Fina ba ta gida bari ya kira ta ta ba ta waya. Dafe kan shi yayi yana kuka tamkar ƙaramin yaro. Sai da ya mai shi sannan ya tashi zuwa gida. Ɗakin Ilham ya wuce kai tsaye tare da ita da sallah tana addu'a ta idar. Zama ya yi har ta idar juyowa ta yi ta kalle shi ta ɗauke kanta cikin ɓacin rai. Hafsat me yasa kika min haka? Me yasa za ki bi haɗa ni da mahaifiyata? Menene ban miki ba a rayuwa? Sabida kawai ki dawwama a farin ciki na sadaukar da na farin cikin. Ashe ban cancanci ki rufa min asiri ba. Baya ga haka ma, na gama yanke hukuncin zan maida aurena. Me yasa ba za ki fara tambaya na tsarin da na mana ba? Wani mugun kallo ta wulla mishi a fusace. Wallahi ka yi kaɗan na kuma zama matarka har abada. Da kake zancen koma da aurenka sai ka ce wata tinkiya ko kuma dabba. Baka da labarin cewar na gama idda. Dole ne sai an sake aure ɗaura mana aure. Kuma bana buƙatar ƙarasa rayuwata da ragon namiji. Mutumin da zai bar ragamar gidansu ta lalace saboda rashin lissafi. Aurena ya ƙare da kai har abada. Bani da iddarka kuma baba mai gadi ya kai ni Islamiyya. An sanar da ni cewa idan idda ta yanke ba za a ƙara koma aure ba sai an sake ɗaura shi kuma da waninka za a ɗaura ba da kai ba. Na gama da kai har abada. Duk girma irin na Abdul kasa daurewa ya saka kuka a wajen. Ta yan nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu Ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.